Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa wasu sabbin alkalma da aka fitar sun nuna cewa an samu raguwa a yawan gurɓatacciyar iskar carbon dioxide da China ta fitar a 2025. Rundunar 'yan sandan Canada ta ce mutumin da ya harbi mutum takwas da suka mutu a yankin British Columbia na da tarihin taɓin hankali. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta musanta jita-jitar da ake yadawa cewa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Babu wannan magana, soki burutsu ne kawai irin na mutane masu neman tada zaune tsaye. To ina tabbatarwa mutanen Bauchi muna nan a jam'iyyar PDP.
A jamhuriyar Nijar, masu fafutukar kare haƙƙin masu balaguranci rani sun kare matakin mutanen da suke irin wannan tafiya.
Dan adam tun da aka yi shi matahi ne kullum, kuma tahiyan na waɗanda ba su da abin hannunsu ne ake gani. Ai su ma masu hannu da shuni su ma zawa suke su nemo abin duniya wajajenmu, kuma ba abu ne wanda ya kamata a hana ba.
To muna ɗauke da rahoto na musamman akan yadda ake fama da matsalar ƙarancin ruwan sha a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Wasu sabbin alkalma da aka fitar sun nuna cewa an samu raguwa a yawan gurɓatacciyar iskar carbon dioxide da China ta fitar a 2025. Masu fafutuka dai sun ce wannan ci gaba ne, kasancewar China ce ta fi fitar da gurɓatacciyar iskar da ke ɗumama yanayi. Kuma yanzu China na ci gaba da bunƙasa sabbin hanyoyin makamashi mara gurɓata muhalli. Sai dai sun ce har yanzu da sauran aiki idan har ana son rage karuwar yanayin zafi da maki 1.5 na Celsius. A karon farko tun bayan mummunar zanga-zangar da aka yi a Bangladesh a 2024, wadda kuma ta janyo hamɓarar da gwamnatin Prime Minister Sheikh Hasina, masu kaɗa ƙuri'a na tafiya rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen ƙasar da za a yi. An haramta wa jam'iyyar ta Awami League shiga cikin zaɓen, inda 'yan takarar da ke gaba-gaba su ne waɗanda suka fito daga jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party da ta kuma Jama'atul Islami.
Both of these parties have had a very difficult time.
Wakilar BBC ta ce dukkanin waɗannan jam'iyyu sun fuskanci yanayi marar daɗi a lokacin mulkin Sheikh Hasina. Bayan zaɓen wanda zai jagoranci ƙasar, masu kaɗa ƙuri'a za su kuma kaɗa ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a akan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda gwamnatin kwankwarai ƙasar ce ta ce a yi da nufin sauya tsarin siyasa. Rundunar 'yan sandan Canada ta ce mutumin da ya harbi mutum takwas da suka mutu a yankin British Columbia na da tarihin taɓin hankali. Matashin mai kimanin shekaru 18 sai da ya fara harbe mahaifiyarsa da kuma ɗan uwansa da suke uwa ɗaya kafin ya kashe mutum biyar da kuma wani malami a wata makaranta da ke yankin. Matashin ya kuma harbe kansa bayan harban mutanen.
Canada's Prime Minister Mark Carney said the country was.
Wakilar BBC ta ce Prime Minister Canada Mark Carney ya ce al'ummar ƙasarsa na cikin alhini, inda kuma ya bayar da umarnin a yi ƙasa-ƙasa da tutar ƙasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai hare-hare cikin dare da jirage marasa matuƙa kan Kiev da kuma wasu biranen ƙasar. An bayar da rahotannin lalacewar abubuwa a lardunan Kiev, ciki har da gidajen jama'a. A Odessa da kuma Dnipro, mahukunta sun ce ababen more rayuwa duk sun lalace da kuma gidaje. Gwamnan yankin wato Volgograd a Rasha ya ce hare-haren jirage marasa matuƙa da Ukraine ta kai ita ma sun haddasa gobara a wani wajen ajiye kayayyakin yaƙi, abinda kuma ya tursasa kwashe mutanen da ke zaune a ƙauyukan da ke kewaye da wato da ke kewaye da wajen. Rundunar sojin ruwan Mexico ta ce ta kaddamar da wani farmakin haɗin gwiwa tare da masu tsaron tekun Amurka akan masu safarar miyagun ƙwayoyi a tekun Pacific. Rundunar ta ce sun ƙwace kullin hodar Iblis 188 a yayin farmakin. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan da Amurka ta ce gwamnatin Mexico ba ta yin abin da ya dace wajen magance matsalar masu safarar ƙwayoyi a iyakan iyakokinta. Amurka dai na kai har-haren kan jiragen ruwan da take zargi ana safarar ƙwayoyi da su a tekun Pacific da kuma na yankin Caribbean. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Majalisar Wakilan Amurka ta goyi bayan wani ƙudiri da ke neman takawa shugaba Trump birki kan laftawa Canada haraji. Ƙudirin ya yi nasara a Majalisar Wakilai ta Amurka duk da rinjayen jam'iyyar Republican.
Yanzu matakin zai tsallaka zuwa majalisar dattawa, kuma ko da majalisar ta amince da ƙudurin, shugaba Trump na iya shuri da shi. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Ƙudurin da ke neman kawo ƙarshen harajin da Trump ya lafta wa Canada a shekarar da ta gabata ya yi nasara ne a Majalisar Wakilan Amurka bayan 'yan Democrat sun samu goyon bayan 'yan Republican guda shida. Tun sake zaɓensa, Donald Trump ya ƙaƙaba haraji ga Canada, kuma kwanan nan ya yi barazanar sake laftawa ƙasar kashi 100 na haraji a matsayin martani ga hulɗar kasuwancin da Canada ta ƙulla da China. A lokacin da 'yan majalisar ke kada ƙuri'a, Trump ya fito a kafar sada zumunta yana barazana gare su cewa duk ɗan majalisar da ya kada ƙuri'a adawa da harajin sai ya ji jiki a lokacin zaɓe. Ɗan majalisa Gregory Meeks ne daga ɓangaren Democrat ya gabatar da ƙudurin, wanda ya ce Trump ya mayar da haraji a matsayin wani makami kan abokan ƙawance tare da ƙoƙarin durƙusar da tattalin arzikin duniya. Ƙudurin dai yana buƙatar amincewar Majalisar Dattawan Amurka, kuma ko da ya tsallake a majalisar, idan ya zo teburin shugaba Trump yana da wahala ya sa hannu. A ɗaya ɓangaren kuma, barazanar harajin ta Trump na fuskantar shari'a a kotun kolin Amurka, inda nan ba da daɗewa ba ake sa ran za ta zartar da hukunci kan ko doka ta ba shugaban ƙasa ikon ƙaƙaba haraji.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahotonsa. To a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF ta nuna matuƙar damuwa kan yadda matsalar tsaro da talauci da kuma matsalolin jin kai ke ƙara ta'azzara a yankin arewacin ƙasar. Tana mai kira ga shugabannin yankin da su tashi haikan ganin yadda ayyukan 'yan bindiga da sace-sacen mutane ke ci gaba da tilastawa al'umma barin muhallansu. Shugaban ƙungiyar ta ACF, Mamman Mike Usman San, shi ne bayyana hakan yayin taron majalisar zartarwa ƙungiyar Kano na 79 wanda aka gudana a sakatariyar ƙungiyar da ke Kaduna. Farfesa Tukur Muhammad Baba shine kakakin ƙungiyar, ya kuma yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Abubuwan da suke faruwa kamar yayyafin nan za su zo su zama wani ambaliya ne. 'Yan majalisa, gwamnoni, masu riƙe da mukamai, tun ba ma wadda suka fito da arewa ba, tuni ne gare su. Ku lura fada abin da yake faruwa da jama'a mu. Ya kamata ko ba komi a ji muryarku, kuna fitowa kuna magana a kai, kuna kira a yi wani abu a kai, kuna matsa ƙaimi, kuma kuna hakikan cewa dole a fuskanci abubuwan da ke damun jama'anmu da sauransu. In ba haka ba, in ƙasa ko ɓangaren arewa ta zo rushewa, da ku za a rushe.
Shin wani mataki ku kuka ɗauka kan ƙarfafawa shugabannin su ɗauki mataki kan matsalar tsaro musamman?
Na daidai wannan magana da muka fito da shi shine mataki na farko. Cewa ba za mu zauna kara zube ba, kowa na jin abubuwa na faruwa, rashin tsaron nan, a kashe 50 yau, a kashe 100 yau, a kashe 200, kowa ya ce Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya, a yi shiru. Mun fito mun ce wannan abin bai zai yiwu ba, ko kuma shugabanni su ce a yi addu'a, mun yadda addu'a ai dama ba addu'a ba. Baya ga haka, waɗanda suke kusa da wadda ya kamata su yi wani abu a kai, jami'an tsaronmu, shugabannin addini da kuma su shugabannin gwamnati da yake su ne haƙƙi ya sauka kansu da su yi wani abu a kai, me suke yi? 'Yan arewa ya kamata fa mu tashi dukkan mu yi baki ɗaya. Akwai ranar fakin dillanci.
Wasu za su ce shin matakan naku ne ba su yi tasiri ba kuka fito kuke wannan kiran haka?
Ba mu da wani iko na tilasta a yi komi. Mu wannan matakai kullum mun tsaya kai, mu har ma mun gaji da kiran cewa a wani abu. Shi yasa yanzu muke fitowa mu ce wane da wane ya kamata a ji muryarka, a bar kashe mutane, a bar su su yi rayuwarsu, a bar su su fuskanci abin da ya dame su na yau da kullum.
Akwai wasu 'yan arewa da dama da ke ganin ƙungiyar ACF ta yi kwance da siddi kan batun, kamar me za ka ce a kai?
Wannan ba gaskiya ba ne. Tun daga zan ce shekara 2.5 da suka wuce zuwa yanzu mun fito da bayanai da kira ga gwamnati bisa abubuwan da yake kaman guda 150. Ƙungiyar ACF tana iya ƙoƙarinta, amma abin da da yawa ba su gane ba, ƙungiyar ACF ɗin nan ƙungiya ne na mutane masu tuntuɓan juna. Ba mu da iko na majalisa, ba mu da iko na gwamnati, ba mu da abin da za mu yi in ba mu fito fili mu ce ga abin da muke jin yake damun jama'a mu ba.
Kamar me kuke ganin shugabanni ya kamata su yi don shawo kan matsalar tsaro da talauci a wannan yanki?
Muna so mu ga an fito da tsari na rage fatara, wadda kuma tsari ba wai za a ɗauka a ba 'yan siyasa ba ne su yi abin da suka gani. Da yawa fiye da kashi 50% a cikin 100 na mutanenmu sun bar noma, me yasa? Don babu riba.
Su kuma wannan yaƙi na ta'addanci da shi ma yana ƙara taɓarɓarewar a zamantakewa na duk wani fanni, ba tattalin arziki kawai ba. Shi kuma sai a tura sojoji su je su yi ɗan jifan bindiga bayan abu ya faru, kafin abu ya faru ba a yi. An bar mutanenmu suna zaune, a ce kar su riƙe bindiga, kar su riƙe makamai, to amma me ake musu? Shine muke kira ga mu koma mu sake tsarin tsaro na ƙasa.
Farfesa Tukur Muhammad Baba kenan mai magana da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF a Najeriya.